Al-Fati. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
واليمين.
Kaga rantsuwa da ake ci a rantse.
في كل حق.
A kowane haƙƙi da haƙƙi mali ne ko waninsa.
بالله الذي لا إله إلا هو.
Haka zaka ce in za a rantse ka ce billahi la ilaha illa huwa, musulmi ne.
ولو كتابيا.
Ko ahlul kitabi ne, yalla bai hude ne ko ba nasara ne, shi in zai rantse shi ma sai ya ce billahi la ilaha illa huwa.
وتؤولا على أن النصرانية يقول بالله فقط.
Amma an fassarta madawana a wani wurin suka ce a'a, shi ba nasare baya ce billahi la ilaha illa, sai ce billahi, saboda shi a wajensa Allah uku ne. Tun da haka ne sai ce billahi kawai. Amma shi ba yahude ai shi ai Allah ɗaya ne. Ai da ya ce Uzair, shi ai Uzair ai dan Allah ne, ba shi ai Allah ba ne. Shi Uzair dan Allah ne ko? Saboda haka shi ma yadda Allah ɗaya ne kenan. Shi sai ce billahi la ilaha, amma ba nasare kirista sai ce shi billahi kawai. Saboda shi Allah uku ne.
وقل في ربع دينار بجامع.
To kuma yau an kaurara rantsuwa. Idan wato ma kaura ta wato a karan fata, in za idan rantsuwa ta kama mutum a tafi wajen masallacin juma'a, saboda a lokacin mutane suna haɗuwa. Saboda in sun haɗu an cika ana kallon ka, in ka ce billahi la ilaha illa, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga idan kana dan rawa haka baka ƙara ba ka kuma yin wani. To shi za ki so, shi za ki a tafi jami'i ɗin nan. To nan ake so a je dan a tsorata ka.
الكنيسة.
Kamar yanzu in barasa da ya tafi coci, in bai hude ne je bi'arsa.
وبيت النار.
Ba majusa ita baitin nari, kowane nan ne nan suke girmamawa, haka za a yi.
وبالقيام.
Kuma haka na idan za a rantsa sai a ce kai tashi ka miƙe tsaye.
لا بالاستقبال.
A ba za ka kalli kibla ba, sai dai an ce haka ma aka ga zai ƙara tsorata shi, a ce to kai kalli gabas, shi ma sai mu tsorata da tsorata shi.
وبمنبره عليه الصلاة والسلام.
Haka na kuma in a Madina ne sai a je mimbarin manzala, saboda manzala ce man halafa ala mimbari mutu amiran fale ta bawa maqadahu minan nari. Duk wanda ya tsaya kan mimbari na ƙarya yake yi, to ya saurari mazarin sa a wuta. To sai a je nan dan ya ji tsoro in bai da gaskiya.
وهرجت المهدرة فيما ادعت.
Fi madda Matar da take kulle to ta fita in dai abin da take da'awa rantsuwa ta kama ta, rantsuwa tana da shaida, aka ce sai da ada da rantsuwa, to ta fita lailan kai can da daddare za ta fita.
أو ادعي عليها.
Ko kuma a'a, wani ne ya kai ƙara, ya kai ƙararta, sai kawo aka ce kana da shaida, ya ce bai da shaida, sai ka shaida ɗaya kai ka da rantsuwa, ce ba zan rantse ba, sai aka ce to ita ta rantse ta koro wannan shaidar, ba rantsuwa ta kama ta ba, to ita ma sai ta fita masallaci da daddare ta rantse.
إلا التي لا تخرج نهارا فليلا.
Sai dai wata ba ta fita da abin da daddare, to wannan gashi nan ba ta fita da rana kai, shine aka ce fala ita ba ta fita, duk matar da ba ta fita da rana to da daddare za ta fita ta rantse.
نهارا. وإن مستولدة.
Ko ummu walada ce, ba wai sai ya ce ma matar ba, ko ummu walada ce, in dai ba ta fita da rana to ta tafi da daddare ta je ta rantse.
وتهلف في أقل ببيتها.
To amma idan bai kai rubu'in dinare ba fa, to wannan ba sai an je masallaci ba, a ɗakin ta ma sai a rantsar da ita, kowace iri ce matar.
وإن ادعيت قراء على ميت لم يهلف إلا من يظن العلم به من ورثته.
To yau kuma idan mutum ne yau, kana ji ko, sai magadansa suka zo suka ce babanmu da ya mutu yana bin ka kuɗi, sai ya ce to ai na biya.
Wa in yadda qara'an.
Sun kashe da suna biya, sai ya ce ai na biya shi. To ba wanda zai rantse akan ba biya ɗin nan ba sai wanda ake da ya san hakan, wanda ba sa rabo da uban, kullum suna tare da shi, to shine zai iya rantsewa. Wanda kuma tare sai ce ani ba sani ba, ba san tsakaninku ba.
من ورثته.
Daga magadan wanda ya sani shi zai rantse a maimakon sauran.
وحلف في نقص بتا.
To yau kuma idan mutum yau kuɗi kake bin sa ya biya ka, ko kaya ka siya wurinsa ya baka kuɗi, sai baka ƙirga ba, sai da ka je gida sai ka je ka tarar sun tawaya, to in ka dawo wajensa in dai tawaya suka yi, sai shi billahi la ilaha illa cikakku na baka, haka zai ce a yanki kenan, daidai na baka kuɗin a 100,000 na haka na baka cip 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 na baka.
وجيشا علما.
Idan ko zuwa yi sai da ya je gida sai ya ga akwai marasa kyau, to wannan zai ran sai shi billahi lazi a sani na masu kyau na baka, dan sai da iyawa ma akwai marakin bai sani ba shi, wannan sai shari'a ta yi da shi a sani na yawa. Amma yanzu a wancan Kuɗi sun tawaya ba su kai ba, ba ya ce a sani na cikakku na baka ba, za a sai dai yanke. Amma wajen gishi sai ce a sani na masu kyau na baka.
Wa atamada albatu ala zannin qawi.
To fa wanda duk zai rantsi a bisa yanke, to sai ya iya dogara da zato mai ƙarfi. Aka ce ai can baya mun ce duk wanda zai rantsi akan zannu ga musu ne. Ice to baka ji mun ce ƙauyen ba kuma? Ai za ka baka ƙara maka zannin amma ƙauyen ba irin wancan zannin din ba, wannan zaton yana da ƙarfi, to shi za ka ce dogara da shi. Ina misali?
Ka haddabi.
Kamar misali babansa ne ya rubuta da haisar rubutun babansa ne, ce wannan babana ya ce ina bin wani kaza, to ka dogara da wannan rubutun ka rantse.
Aw qarinatin.
Ko kuma karina, kawai misali mutum ne yanzu ya yake da suna rantsuwa ta kama shi, ce ba zai rantse ba. Ka gane, ce yana bin babanka, aka ce ba aka ce kai ka rantse, to ka dogara da kin rantsuwar ta ka ce ai na samu wani ƙarfin gwiwa cin ya iya rantse da ni in rantse akan ba abin sa, to sai ka rantse saboda ka samu zato mai ƙarfi.
Wa yamin al-madlubi.
To kuma yau rantsuwar wanda idan mutum ya zo yana bin ka kuɗi, kana ji ko? Yace yana bin ka, kai ba an ce zaka rantse ba abin ka ba? To rantsuwar da zaka yi kai wanda ake ƙara.
Ma lahu indi kaza.
Wala shay'un min.
Wala shay'un minhu.
Idan mutum ya ce zo kara ya kawo ka ji alƙali ce ina baka 100,000, sai ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa baka bi na 100,000 wani abu daga ciki, dan kar ya zama cewa a 100,000 an dan ba da wani abu an manta. In ka ce ka kora 100,000 ai kuma ai ka kora wadancan. Sai ya ce eh nawa ne, sai ya rantse.
Falil mudda'i talibul
Kana ji ko? Ba za ba shi gida ba? To shi misali yanzu halifa nan, shi ne zai ce gidansa ne, ina da a wajen man Tijani. To shikenan ya ce tunda yanzu ya shi an Tijani ya ce gidan nan na wane ne, shi kuma wannan yaron ya rantse ya ce nasa ne. Ba an ce a bashi gidan ba? To kai kuma shi halifa ya rantsa da man Tijani, ce to kai man Tijani ka rantse da kashi gidansa ne da gaske kake yi. Sai ka rantse billahi la ilaha illa huwa da ce gidansa ne da gaske nake yi, sannan ka kuɓuta.
Wa inna kala.
To idan da ka ce man Tijani ka rantse, ka ki wannan rantsuwar.
Halafa.
Shi bayan shi mai ƙara kuma shi wannan halifa sai a ce to kai rantse.
Wa garima ma fa wata.
Kai man Tijani sai ka biya shi kuɗin gidan kuma. Ai muna kallon kowa.
Aw gaba.
Ko a'a, tun farko ma mutum ne ba da kace gidana, sai ce ai gidan na wane ne, to ai wannan baya nan. To kai da kace gidan sai man Tijani, sai a ce to shikenan ka rantse ko kuma ka kawo shi gashi nan.
Lazimahu yaminun.
Sai a ce rantsuwa ta kama ka, ka rantse gidansa ne.
Aw bayyinatun.
Ko ka shaidin gidansa ne.
Wa intaqalat al
To idan ka kawo shaida ko ka rantse, sai a ce to shikenan yanzu ko magana sai a ce yanzu a shari'a, sai a ce aje sai mutumin ya zo. To in ya zo kuma.
Fa inna kala.
To idan kai manjan da aka ce ka rantse, sai aka ce ka rantse ba shaida kuma ka ki ka rantse.
Ahazahu bila yaminin.
Sai karar da ka ko rantsuwa ba zai ba, sai ce ba sai a ce to ki ka tafiyar ka. To amma magana bata mutu ba.
Wa in ja'a al muqarru lahu.
Idan wanda aka ce gidansa ɗin nan sai gashi kuma ya zo.
Fasaddaqa al muqirra.
Sai ce ai wannan da ya ce gidana gidana ne.
Ahazahu.
Amma sai ya rantse. Shi kuma ya rantse ce billahi la ilaha gidana ne dama, shi sai ya karɓe daga don ai shi wannan bai rantse ba dama, ba kuma shaida ya kawo ba. Ce aka tunda wannan ya ki rantse ne aka ce karɓi gidan ya tafiyarsa. To ga mai gida ya zo ya rantse, sai a ce ba shi gidansa kuma.
Wa in istahlafa.
To kuma wata magana ce sabuwa daban. Idan mutum yau kuma, kana ji ko? Mutum ne yau yake bin ka haƙƙi.
Wala bayyana.
Kana ji ko? Sai aka ce yana da shi, yana fa ya san yana da shaida, sai ce ni ban da shaida, ka rantse ba na binka.
Halilatun.
Kuma yana da shaida tana nan a nan garin.
Aw kal juma'ati.
Ko kuma tafiya kwana 7 ce daga inda suke, shaidun nasa yana da su.
Ya'lamuha.
Kuma ya san yana da shaidun.
Lam tusma.
Sai bayan ka rantse sai kuma gashi ya ce ai yana da shaida zai kawo ta, sai a ce a'a, ai shaidun ka sun faɗi tunda ka rantsar da shi, shaidun sun faɗi tun da baka san da su ba ne, amma tunda ka san da su ko baka yi magana ba har ai ya rantse, to shike da shaidu sun faɗi.
Wa inna kala fi malin.
To idan yau kuma mutum ya nukuli a cikin sha'anin dukiya.
Wa haqqihi.
Ko abin da ya shafi dukiya kamar ajali ko hiyari.
Istahaqqa bihi in haqqaqa.
Kana ji ko? Mutum ne ya zo ya ce ina bin ka kuɗi. Hakika ina bin ka kuɗi. Ka gane ko? Ko kuma kuɗin na ijara ne, ko na abu, ko wani abu dai wanda ya shafi harkar haƙƙin wani abin ka na ko hiyari, wani abu na hiyari ce ina bin ka. Sai aka ce to kai mai haƙƙi kana da shaida? Ce ba da shaida. Sai aka ce to kai mai wanda ake ƙara ake tuba ka rantse ka kuɓuta. Sai ya ce ba zai rantse ba. Ba ce ya ƙi rantse ba? To kai mai ƙara, in dai daman cewa kai haƙiƙa ina bin ka, to ka rantse a baka abin. Ai an gane ko? Mai ƙara ne ce na ƙararka yana bin ka haƙƙi. Kana ji ko? Kai sai aka ce ka rantse. Ya ce ina da shaida, ya ce ba da shaida. Sai aka ce to kai rantse. Sai ka ce kai ba za ka rantse ba. Sai aka ce to shi yanzu ya rantse. In ya rantse, tunda ya tabbata yana binka, sai aka ce to sai a ce kawai shikenan ya rantse ya karɓi haƙƙin.
Amma shi yana tuhumar ka, ina banka kuɗi, sai aka ce ka rantse, ka ce ba za ka rantse ba, sai a ce ba sai ya rantse ba, ya karɓi kuɗin, ya karɓi kayansa. Aka ce ah, yau ko shari'a ta zo da wani baboci kuma yau. An ce idan ya tabbatar da yana da hakika yana binka, ka ce ba za ka rantse ba, ya rantse ya karɓa. Amma an tuhuma yana binka, aka ce ko ba zai rantse ba ya karɓa, aka ce ai haka muka faɗa a can ba, mun ce ba a radda rantsuwar tuhuma. Ai tuka tuhuma mun gaya maka ko in je tuhuma ce ba a ita rantsuwar ta ba a raddinta, da haka shi ba za a yi raddin wannan rantsuwa ba, kawai sai karɓi kayan sai tafiya sa, ba sai ya rantse ba.
وليبين الحاكم حكمه.
To alƙali kuma ya gaya wa muddan ali wanda ake ƙara, ya ce kai rantsuwa ta kama ka, in ba baka rantse ba ya rantse, haƙƙin ka shikenan fa ya haɗi. To ya gaya masa haka, dan kada bai gaya masa ba ya ce ai ni ban san haka, ban san ban rantse ba, za in ya rantse za mu bashi, za sai ya biya shi ba, ban san wannan ba. To ya bayyana masa, kai ya ce ai dan na gashi da nadi, wataƙila bai taɓa zuwa makaranta ba. A to ina ruwan.
وليمكنوا منها إنك لا.
To amma wala dai ko?
ولا.
Eh, ai shi ne. To idan yau kuma yanzu mutum ne, kana ji ko, sai aka ce ya rantse, sai ce a shi ba zai rantse ba. To da ya ce ba zai rantse, haƙƙinsa ya faɗi, ba kuma za a ce kuma rantse ba. Da ya ce zai rantse, ya ce a haƙƙinka ya faɗi kuma, wallahi ba kanu ba za a ce rantse ba kuma.
بخلاف مدعي التزم.
Amma banda bai ƙara multo ilta zama ha mutum da ya kawo kai ƙara wajen alƙali, da ya kai ƙara wajen alƙali ina da shaida guda ɗaya, da ya samu shaida guda ɗaya ba za a ce ya rantse ba, sai ce zan rantse. Ana da ƙoƙarin ya rantse, sai ya ce kai alƙali na fasa rantsuwan ma, zan kawo wani shaida na biyu. To ya samu ya haka, ba za a ce wai dan ya ce da zai rantse ya ce kuma dole sai ya rantse ba. Ya samu jikin da sai ce kawo shaida na biyu, ko kuma ya ce zai rantse, sai bayan alƙali ya ce zai rantse, sai ce kai alƙali na fasa rantsuwa, shi ya rantse shi kenan mu ƙyale masa haƙƙin. To ya samu ya shi wannan ya wannan rantsuwar, shi mudda iya iyaka. Ko kuma muddan alaihi ne yau aka si rantsuwa ta kawo muddan alaihi, da aka ce mai ƙara ya rantse, ina da shaida ɗaya, ce ba zai rantse ba, sai aka ce kai muddan alaihi ka rantse ka kori wannan shaidar, sai ce zan rantse. Daga baya kuma sai ce kai alƙali na fasa, zan ina takardar ma da na san ina bi na haƙƙi, zan kori wannan rantsuwa ta, ba sai na rantse ba. Shi ma ya samu, ba sai a ce dole sai ya rantse ba. Ko kuma ya samu da ya ce zan rantse, da ya ce na fasa rantsuwar, ya rantse ni in biya shi kuɗin. Ka gane? Kowanne zai iya haka, zai iya bayan ya ce ba zai rantse ba, ya ce zai rantse, ko ya samu ce ya fasa rantsuwar. Ba za a ce wai dan ya ce zai rantse ko dole sai ya rantse ba. A iya waɗannan kowanne ne daga mudda'i da muddan alaihin.
Wa in ruddat ala mudda'in.
To yau kuma kana ji ko, mutum ne mudda'i ko muddan alaihi ko waye dai mudda'i ne dai, sai aka yi masa da rantsuwa. Kamar misali yanzu idan mutum yana ƙara kai ka shaida ɗaya, ba za a ce muddan alaihi in baka da shi ba sai ce muddan alaihi rantse ba. To sai aka ce muddan alaihi ɗin nan ya rantse, sai ce a'a, sai ya dawo maka ya ce a'a kai mudda'i rantse ni in biya, ba ya dawo maka da rantsuwa ba.
Wa sakata zamanan.
To da aka dawo maka da rantsuwa sai kai shiru, ba ce kai ba zan rantse ba, shiru kawai kai.
Falahu alhalifu.
To ka samu nan gaba ka ce to alƙali zan rantse, ba a ce wai ka ce a ce ba za ka rantse, sai ce ai ba tare ba zan rantse ba, shiru kawai dai tunani dai, tunda ba magana yi ba ai ko wancan da muka ce idan aka ce ba zai rantse ai sai ba zai rantse ba, wannan ko sai ne shiru kawai dai na yi tunani, amma yanzu zan rantse, sai ya rantse.
Wa in hadha ajnabiyyun ghairu sharikin wa tasarrafa thumma da'a halirun sakitun bila mani'in 10 sinina lam tusma'a.
Kana ji ko, idan yau kuma
Hadha
ajnabi, wanda mutum ne ba dan uwanka na jini ba, shine ajnabi kenan, gairi sharikin, ba kuma abokin cinikinka ba.
Wa tasarrafa.
Sai tara gidanka, gidanka ya zama yana shiga gidanka ya shiga ya fita.
Thumma da'a
Ya sarrafa, ya tasarrufi, ya rushe nan, ya gyara nan, ya fito da ƙofa nan, ya yi nan.
Thumma da'a halirun.
Sai kuma ga wani haliri.
Sakitun.
Ina nan a zaune a gare ya shiru, shi bari in ga rashin kunya.
Bila mani'in.
Ba kuma abin da ya sa ya hana shi, ba sirikinsa ba ne, ba kuma alƙali ba wani mai wani tsoron sa yake ji ba, haka kawai dai shiru shi zai ga rashin kunya. Aka shekara 10.
Lam tusma'a.
Ko ya zo da shaida ba za a ji ba, in ya kawo shaida Ko da shaida ba za a ji ba.
Wala bayyinatu.
Nan in ya zo da alƙali sai mu ce ba gidanka ba ne, amma ba a kotu, a wajen Allah kuma kai da shi. A yayi wa romu mu nan da zahiri muke aiki, ba romu da baɗini baɗini, ku je can Allah ya warware. Mu da zahiri muke aiki, a zahiri alƙali ba zai baka gida ba tunda kai shiru aka shekara 10.
Illa bi iskanin.
Sai dai idan ka shaidan da suka shaida cewa kai ai wannan mutumin haya da bashi.
Wa nahwihi.
Ko kuma da yadda su almajiri na zaune da shi a nan gidan, yanzu kuma miƙe kafa sai shi gidansa ne, ka kawo wannan shaidun, to in haka ne sai a tada magana.
Ka sharikin ajnabiyin haza fiha.
Kamar shariki ne ajnabi wannan ko ai da mun ce ajnabi ne gari sharikin ko, to shariki ne ajnabi, amma shi kuma hazafi ya tara a cikin shekara 10, amma in hadama wa bana.
Wa bana.
In hadama wa bana ɗin au bana, ya rusa ya gina shekara 10, shi ma ina gidansa gidansa, shi ma ba za a yi baka gida ba.
Wa fi sharikil qaribi ma'ahuma qawlani.
A wajen alƙali. To in ku shariki ne, amma shi wannan abokin cinikin ka ne, amma dan wanka na jini ne. To shi kuma gidan kana mu'amala, kana rusa, kana gina, aka shekara 10, to shi ma ba za in ka zo ka ce gidanka ne, duba da sha ai akwai kunya tsakaninku, a riƙa shaida ba zumunci, shi za ka yi masa shiru. To don haka za a yarda cewa ba ka da haƙƙi ko za a da kana da haƙƙi, ana kaula ne.
La baina abin
A banda tsakanin uba da ɗa. Gida ne na ɗa ko gida na ɗa ko na uba, sai ɗa yana shiga gidan ya rusa na ya rusa dan an shekara 10, wannan ba za a ce wannan mudu ta isa ya ce gidansa ba ne. Ko uba ne gidan ɗansa ya shiga ya rusa na ya rusa dan shekara 10, ba za a ce gidansa ba ne ba wannan, sai a ce ai akwai kara a wannan tsakanin.
Illa bi kahibatin.
Sai dai idan ɗan yana zaune uban ya ba da gidan bai magana ba, ko uban yana zaune ɗan ya ba da gidan bai magana ba, to in ya shiru ko ya ba da sadaka ko ya siyar bai magana ba, gidan ya fita daga hannunsa.
Illa an yadula ma'ahuma ma tahlikul bayyinatu.
To sai dai idan gidan kuma yau abin da shaida za ta halaka ne, an gina an rusa, amma sai da aka shekara 60, kana ji ko? An shekara 60 inda ba za a samu wanda ya sani ba. To in haka ne ai shiru bai magana, to bai da magana kuma. Sai a ce me yasa kai shiru haka shekara 60?
Wa yanqadi wal ilmu.
Sanin wanda zai san yadda abin yake ba suka yanke, to wannan haka ne, to sai a ce ba shi da magana.
Wa inna ma tabtariqu daru.
To kuma yanzu gaskiya gida ta rabu daga watanta.
min gairiha
Yanzu ai yanzu gida ne muka ce shekara 10 ko? To fa idan ba gida ba ne, wani gida ne, to akwai farki tsakanin, ba za a ce sai an shekara 10 ba. Ina misali yanzu?
Fil ajnabi.
In tsakanin mu'amala da ajnabi ba za a ce sai an shekara 10 ba. Ina musu ya magana take?
Fa fi dabati.
To yanzu idan dabba ce.
Wa amatil hidmati.
Ko ku yanga ce take maka hidima.
As-sanatan.
To in aka shekara 2 ma kana naka kana naka bai magana ba, sun zama naka.
Wa izadu fi abdin.
In ko bawa ne ko urilla.
Wa aralin.
Kana sha naka naka ne, in mai magana ba shi ma shekara 2 ne. To a dan kara ko Babi kenan malam.
Babun. In atalafa mukallafun ma'asuman kaikan.
Falqawadu.
Ainan.
An gashi ko? Idan mukallafi baligi, kaji ko?
Na.
Sai ya halaka ma'asuman mai kiyaye jini littalafi, sanda wanda aka kiyaye har zuwa lokacin da za a kashe shi, yana masu muddaba ne. Jininsa a kiyaye yake, ba bai taba abin da za a kashe shi ba, to falqawadu.
Falqawadu.
To in dai wani ya halaka wannan mutumin sai an yi sakayya, ka gane ko? In ka zo ka tada masu muddami wanda yake jinin su kiyayayye ne, wato shari'a bata ce a kashe shi ba, ka kashe shi, to mai neman jinin sai yayi samun isakayya, ya ce to ban yadda ba, sai an nima sai na kashe ka. Amma sai da sharadi zama wanda din baligi ne, kai zama ƙaramin yaro ne mai hankali, kuma kai zama mahaukaci ne. Da wani ruka.
Wa in ruqa.
Ko bawa ne kashe bawa sai a kashe shi, ko bawa ya kashe ɗa, to sai a baka zaɓi, a ce ko ka kashe shi ko ka ɗauke shi zama bawanka. Zai iya, za a yi haka ko? Ka ce to bari in ɗauke shi zama bawa na ya rinka min hidima, ka iya karɓa.
Gairu harbiyin.
Amma ban da harbi. Shi ba harbi wanda muke yaƙi da shi, idan ya zo kashe musulmi a nan, to ba kisasi, amma za a kashe shi. Aka ce ba cinya ba kafa baya. An ce harbi ne, abokin yaƙin mu ne, idan ya kashe ka aka ce ba kisasi, amma kuma kashe shi. Aka ce to da kenan aka yi? Aka ce eh, abin da ake nufi da wannan magana, ka san shi harbi abin da za a kashe saboda ya zubar da jinin musulmi, kisan da aka yi masa ba kisasi ba ne. Abin da sa da kisasi ne, yanzu in ya musulmi da ba za a kashe shi ba, ka gane? Shi harbin da ya kashe musulmin, kafin a kashe sai ce ya musulunta, to ba za a kashe shi ba. Kaga da kisasi ne ko sai an kashe shi, tunda musulmi kashe musulmi ba ci aka kashe shi ba, ai saboda shi ne kisasi kenan. To shi saboda shi kashe shi ba kisasi ba ne, saboda zubar da jinin da ina za a kashe shi, da haka shi sa nasa ba sunansa kisasi ba, sai a ce an saboda ya zubar da jini a zubar da jininsa shi ba. Ai an gane shi ne farki ba da aka ba da sai a ce shi ma sai a kashe shi.
Wala za'idi hurriyatin.
Kada ya zama kuma wanda ya kisa za'idu huriyati ne, ɗa ya kashe bawa. In ɗa ya kashe bawa ba za a kashe ɗan ba.
Aw islamin.
Ko musulmi ya kashe kafiri ba za a kashe musulmin ba.
Hina alqatli.
To fasan amma ana magana yayin kisa fa ake magana fa. Yawa, ba wai yanzu mutum idan yanzu misali idan musulmi, idan kafiri kai, kana ji ko? Kafiri ne ya kashe ya sari kafiri yana shure-shure, kafin ya shugaba shure sai kalmar shahada, to yanzu musulmi ya kashe, ba za shi ya kashe ɗan uwansa kafiri ba. Haka bawan ya kashe bawa, ya sare ina harbe harbe sai Kafin ya sai dan sai ce na yanta ka. To yanzu ɗaya ya kashe ba, ba ya kashe ba. Shi sa aka ce sai lokacin, har lokacin in kisa ne kenan, sai har kisan ya sadu da abin, sannan shine lokacin kisan ake izina, amma ban da rauni. Yanzu idan mutum ya maka rauni, misali aka ce ɗaya yawa bawa rauni, aka ce ba kisasi, aka ce kafin ya gama an ya musulunta, wai an yanta shi. To yanzu ɗaya yawa, wai ba ɗaya yawa ba, bawa yawa, ba ruwanmu da wannan. A kisa ne aka ce sai lokacin da abin ya samu, amma wannan shi an wajen ɗaya ba za a izina da wannan ba. Ai an gane ko? Shi a kisa lokacin da zai mutu ake dubawa. Shi ko lokacin da aka same ka a lokacin in na rauni ne, a lokacin ake duba, ba lokacin ba bayan abu ake duba ba, lokacin samun abu. Ko da daga baya an yanta ka, ba ruwanmu da wannan.
إلا لجيلة.
To aka ce sai dan kisan gilla ne. To yanzu idan kisan kamar faɗin siyasa, na ce kamar faɗin siyasa, sai wani kashe wani, kamar musulmi ya kashe kafiri, sai a kashe shi. Musulmi ya kashe kafiri a faɗin siyasa, sai a kashe shi, kisan gilla kenan. Ko ya kashe dai ƙwace masa kuɗi. Aikin kisa dai aikin banza, ba na hujja ba, shine kisan banza kenan. To shine sai an kashe shi ma musulmi.
للتلف.
To shine wai ba wai shi wanda shi masu muddamu ne, har lokacin da zai halaka sai ya zama masu muddamu ne, kai ya zama kafin ya zama halakan ya zama ba masu muddamu ba.
والإصابة.
Shine wannan na rauni kenan, kuma shi kuma lokacin samun ake duba, ba daga baya ba.
بإيمان.
To me masumi? Aka ce wanda ya zama mai imani shine masumi.
أو أمان.
Ko kuma kafiri ne zaune a nan a garinmu, aka ce ka zauna a nan ka ci, an maka aminci ka zauna ba komai, to shi ma wannan masumi ne.
كالقاتل من غير المستحق.
Kamar wanda ya kashe wani, ya kisa amma ba wajen mustahiqu ba. Ka gane ko? Wannan ya kashe maka dan uwa, sai wani zo ya je ya kashe shi. To shi wanda ya kashe shi wancan ba masumi ne, ya kashe wanda yake ba masumi a wurinsa ba, domin ba ya kashe masumi kai a wurinsa, domin shi a wajen wanda aka yi kisa ne ba masumi ba, amma kai a wajen ka masumi da baka kashe, saboda kai ma sai a kashe ka.
وأدب.
Amma shi idan mustahiqun ne kawai, an kashe maka dan uwa, ba shari'a ba ta ji ta ce kamar yadda aka yi na kwanan nan ɗin nan, sai ka je wanda ya yanke ladan ɗin nan, sai mun suka buge shi, to ba abin da za a yi, sai dai musu ladabi, a ce kawai kuma yi.
كمرتد.
Ka gane ko? Na ce abin da za a ce kenan, gaban kashe wanda ya ridda, mutum da ya ridda sai ka je ka kashe shi, shi ma wannan sai a maka ladabi, amma ba za a ce a kashe ka ba.
وزان أحسن.
Ko mutum da ya kashe wanda yake mazinaci musa ne, sai ka je ka kashe shi, shi ma ba za a ce a kashe ka ba, sai da a ce a yi maka ladabi.
ويد سارق.
Ko kuma hannun barawo ne ka je ka yanke.
ولو قال إن قتلتني أبرأتك.
Ko da cewa i ba shi wanda mai mutumin cewa in ka kashe na yafe maka, to ai da zarar ka kashe shi haƙƙin ba nasa ba ne, kuma haƙƙin magada ne, sai an kashe ka.
ولا دية لآف مطلق.
Ba diya ga wanda tun da ya kashe masa dan uwa sai ce na yafe, yayi laki bai ce a bayan diya kowa ba, kawai shi ne yafe, ce ya yafe, to ba za a biya diya ba.
إلا أن تظهر إرادتها.
Gaba sai ce ai dama da na faɗa fa ina nufin za a biya diya ne, to sai ya ci to rantse.
فيحلف.
Sai ya billahi lazi la ilaha illa wa na yafe ne a biya ni diya. To in ya rantse ya za a yi?
ويبقى على حقه إن امتنع.
Irin kaza shi kuma mai biyan diya sai ce ni ko ba zan biya ba, sai a ce to yanzu kana da kisasi, kuma ka iya ɗauka ka kashe shi kuma kana so.
كعفوه عن الأمد أبدي.
Kamar yadda ya rangwame in bawa ne ma ce masa rangwame, shi ma ya samu ice haka, ya ce da ni na rangwame dan a biya ni diya, in ba za a biya ni ba sai a koma a ce ina da neman haƙƙi na.
واستحق.
Da kona ne.